Wasan gargajiya ta samu ƙara fahimta.
Bismillah bizani babban waƙa, duk wanda a wurin ga ya saurara ma.
Saboda waƙa babu habaici cikin ta ba kuma zagin kowa.
Ai saboda waƙa.
Babu habaici cikin ta ba kuma zagin kowa.
Abinda duk mutum zai yi yayi domin ƙasar su tare da kishin zuci.
Kun ga wanga taro na gwada kowa ya ƙara girmama al'adu.
Kun ga wanga taro.
Na gwada kowa ya ƙara girmama al'adu ne. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Mutane Turawa sun so lubatan mu da ba mu tantance ba.
Akwai yiwuwar ɗalibai na manyan makarantu na jihar Katsina da ke nazarin harshen Hausa su amfana da tallafin karatu na musamman, cewar Ministan Al'adu da Inganta Tattalin Arziki ta Najeriya, Barista Hannatu Musa Musawa, wadda ta samu wakilcin Hajiya Hadiza Musa Musawa a wajen gasar kacici-kacicin bunƙasa nazarin harshen Hausa da al'adun Hausawa da ya gudana a farfajiyar cibiyar ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Katsina.
Ga wannan taro, ina godiya ga Malam Muhammadu da ya gayyace mu. Ita mai girma minista, Barista Hannatu Musa Musawa, ba ta ƙasan, suna official assignment, sun tafi UNGA. Ina so in ce ita barista mai kishin ƙasa ce, kuma tana kishin Katsina sosai. Fata na shine in aka sake haɗa irin wannan taro, ya zamana za ta zo. Ita ma mai girma Honorable Commissioner of Education, ƙanwarmu Hajiya Zainab Musa Musa, ita ma zan jawo ta a wannan al'amarin, saboda babban abu ne ake yi. Muna godiya Malam Muhammadu da professors, ga babban yayanmu ma da ya haɗa ni da ita, ita ma na yi farin ciki sosai ga support ɗin da take badawa a wannan initiative ɗin. So ina son in ce, ina son in ba ku kuma haƙuri. Fata na shine da zan iya tsayawa daga farko har ƙarshe, kuma ina ƙara ma ba da haƙuri da ban samu na zo da wuri ba. Na gode, na gode, and insha Allahu za mu ga hanyoyin da za mu rinka supporting, za mu diba hanyoyin kuma scholarship da aka yi magana, and abin da ma ya fi haka, Allah ya yarda za a yi a taimaka saboda ƙarin youth ɗinmu na Katsina da sauransu. Na gode, na gode, ma'assalam.
Ga yanzu Allah
ya samu margaba mu ƙara ɗabi'a kowa. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Manufar kacici-kacicin dai shine ƙara zaburar da ɗaliban da ma sauran al'umma mai da hankali wajen alkinta al'adun Hausa da ka iya zama abin bunƙasa tattalin arziki da dogaro da kai, kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba suke gudanarwa. Ɗaliban masu nazarin harshen Hausa daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, Kwalejin Horon Malamai ta FCE Katsina da Kwalejin Dr. Bala Muhammad da ke Daura su ne suka fafata a gasar.
Tambaya ta 21 tana cewa menene garma ko galma?
To, ta gargajiya ita ce wadda ake ɗora ma shanu ita su ja, ko kuma ta hannu wadda za a yi amfani da ita.
Suna da sauran lokaci? Akwai sauran lokaci? To, ma'ana ba ta fito ba, amma kuna da sauran lokaci.
Galmar gargajiya ita ce wadda ake sassaƙawa da icce.
To.
Ana amfani da ita wurin yin huɗa.
To, ice ne kawai?
Na?
Ice ne kawai?
Yawwa. Galma ta gargajiya ita ce wadda ake amfani da ita wurin huɗa.
Abin da ake ce ma garma ta gargajiya, ice ne gajere ake haɗawa da ƙarfe mai faɗi.
Da kyau.
Wanda ana dukawa ana yin huɗa da shi a wancan lokacin.
Da kyau.
Kafin zuwan shanu.
Da kyau. Idan aka ce tsamiya, wace riga ce ake ce ma tsamiya?
Shi ne zaren tsame.
To, ka gyara. Eh, ka gyara. Data.
Wa ya kawo wasan polo a Najeriya?
Shine Sarkin Katsina Alhaji Muhammad Dikko. Shi ya kawo a wasan polo wanda aka fi sani da wasan dawaki, ƙwallon dawaki.
Mamman Shata wadda ya ma Bawa Direba, ya amshin yake?
Ke cewa jirgin sama ba wata shi ka tsere na Laraba.
Haka ne, haka ce ta.
To, ga sakamakon kamar yadda yake bisa iya abin da za mu iya yi na ɗan adam da adalcin da muka yi gwargwadon iko. Makarantar a ainihin ilimi da fannin shari'a ta Dr. Yusuf Bala Usman ta Daura tana da maki 7. Sa'annan waɗanda suka yi kunnen doki su ne makarantar da Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina ta samu maki 12. Haka kuma makarantar kwalejin ilimi ta tarayya da ke Katsina ita ma ta samu maki 12. Kenan insha Allahu akwai tambayoyi biyu da alƙalai suka yi ittifaki wanda za a yi karan batta ƙarhe tsakanin makarantar kwalejin ilimi ta tarayya da ke Katsina da kuma Jami'ar Umaru Musa domin a fitar da jaki daga duma.
Inda ɗaliban Jami'ar Umaru Musa suka zo na ɗaya da maki 14, sai kwalejin horon malamai ta Katsina da ta zo ta biyu da maki 12, inda kwalejin Dr. Bala Muhammad da ke Daura ta zo na uku da maki 7.
Yara yara 'yan makaranta, manya da ƙanƙanan koko ɗau horo na.
Ku kama al'adu na iyayen ku, ka ku yarda da aikin banza.
An dai assasa kacici-kacicin ne domin samar da wani harsashi na inganta nazarin harshen Hausa da al'adun Hausawa da kuma faɗaɗa irin ayyukan da ministan al'adun take yi. Manyan malaman da suka gudanar da kacici-kacicin sun haɗa da uban taro Farfesa Abubakar Sabe daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, sai Dr. Muhammad Ammani daga Cibiyar Nazarin Harshen Hausa da ke Jami'ar Bayero da ke Kano, sai Malam Isa Ɗahiru daga Kwalejin Koyar da Malamai ta Jihar Katsina, sai kuma Dr. Abdulrahman Faruk shi ma daga Jami'ar ta Umaru Musa da ke Katsina.
Sunana Hauwa'u Salisu. Na fito kuma daga Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua University. To alhamdulillahi, wannan gasa da aka yi na ji daɗin ta sosai. Saboda an ƙara ma ɗalibai himma, an kuma zaburar da su, kuma sannan abu ne da dama an fara kuma muka so dama a ci gaba.
Wannan abu ne mai kyau, kuma muna roƙon Allah da Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya kuma ta ci gaba da haka domin ƙannenmu da za su taso da kuma 'ya'yanmu nan gaba.
A gaskiya na yi matuƙar farin ciki ba kaɗan ba ganin cewa an gayyato mu dangane da abin da ya shafi al'adarmu, saboda an ce kowane mutum al'adar shi ita ce shi kanshi. Daga inda ka saki taka ka ce ka rena ta, to ta wani zaka ɗauka. Babu wani wanda zai tsaya face yana da wata al'ada. Daga inda ka saki taka zaka ɗauko ta wani ne karata.
An samu wakilcin shugaban hukumar ilimi ta bai ɗaya wato SUBEB, Dr. Kabir Magaji Gafiya, wanda mataimakin darakta Malam Nura Yahaya ya wakilta.
Yana son da yi tsokaci game da gudunmuwar da makaranta ke badawa wajen ci gaban al'adu. Wato ita makaranta wani waje ne wanda mutane daga gidaje daban-daban, daga unguwanni daban-daban suke zuwa su haɗu a aji ɗaya, a gini ɗaya, a farfajiya ɗaya domin su samu ilimi. To a makaranta ne ake koya al'adu har su bunƙasa, musamman tun daga tushe, wanda ya shafe mu kenan ilimi daga tushe, daga firamare abin da ya sama.
Sai Malam Buhari Ibrahim Rafuka daga hukumar killace wuraren tarihi ta ƙasa reshen jihar Katsina.
Baki ɗaya yanzu sai yaro ya tashi. In ɗan ba da wani misali, an kawo wata yarinya Bakatsina ya ce irin mazauna Abuja, za a mata aure. So a kawo a kai su gidan tarihi mana su san meye ne tarihi. An kawo su, ni nake conducting ɗinsu.
Sai muka je wani wuri a wani ɗaki a gidan tarihi wanda ya sani inda muke da irin ƙwarare, tarbe, gora, abin zunguru da sauransu. So ni abin da na zato irin su tarbe su ƙwarya ke ba za ta sani ba. Wala yarinyar nan ba ta san mene ne tanda ba. Tanda da ake yin waina, to na za a samu girki kuma to.
Sai ku kama al'adu.
Na iyayen ku ka ku yarda da aikin banza. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Ga wannan yunƙuri da aka yi na haɓaka harshen Hausa, ɗabi'unta da al'adunta a wannan fage, wani abu ne na bikin ranar bikin kaza, in ji Bahaushe. Ya ce balbela ba sai an gayyace ta ba. Kuma abin nan namu ne, na gida ne, sussuka ɗaka ce muke shi ɗaka. Saboda haka abin ya ƙayatar, duk da dai ba a fara cikin lokaci ba kamar yadda ake, amma muna fata wannan an sa ɗan ba tunda za a kai shi har ƙololuwa insha Allah, kamar yadda mai girma ministan yaɗa al'adu da tarihi da sauran duk abubuwa da ake faɗa ta assasa wannan, kuma wadda yake 'yar jihar nan garin Katsina ce. Saboda haka abin da zan ce a taƙaice, ina yi ma ɗalibai murna waɗanda suka abin nan, kuma da fata cewa in za a yi na gaba wanda za a yi taron, tunda wannan kamar gwaji ne, to duk ɗaliban nan da suka shigo ya kasance su ma malaman sun sake maido, saboda ganin cewa suna da ƙwazo ƙwarai da gaske akan wannan rawa da aka taka.
Hakika na yi matuƙar farin ciki da na samu kaina a wannan wuri yau, inda aka shirya wannan gasa ta kacici-kacici ta manyan makarantu na gaba da sakandare. Hakika wannan wani abu ne wanda dukkanin Bahaushe mai kishin al'adarsa to dole zai yi murna da farin ciki da wannan abu, domin wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi waɗanda za a iya bi a inganta al'adunmu kuma a ririta su, a taskace su yadda ya dace.
Ya za a yi Bahaushe ya sanya ɗansa ya zama mai basira? Sai ta hanyar mai koya ma ƙwaƙwalwar basira. Wace irin hanya ce Bahaushe zai koya wa ɗansa basira alhali babu makarantar boko, babu ta allo, za su har lokacin da Bahaushe ya haɗu da Turawa da Larabawa? Sai ta hanyar me? Sai ta hanyar kacici-kacici. Koya masa ɗin zai taimake shi ya yi tunani mai zurfi har ya gano irin waɗannan amsoshi.
Babu shakka irin wannan taruka, in Allah ya yarda, in dai ana gudanar da su, za su taimaka wajen kaifafa tunaninsu da kuma ƙara musu hazaƙa. Ba su kaɗai ba, duka har da ma malaman da suke koya a sashen da sauran al'umma gaba ɗaya, domin wasu abubuwa ne da an riga ma wasu an ma ba amfani da su, wasu kuma ma yanzu wani so da in zaka cire su za su iya ce maka abu kaza sunan shi kaza ko kuma kaza. Amma irin waɗannan abubuwan su za su taimaka su farfaɗo da su, har masu zuwa nan gaba za su san su.
Ita manufar kacici-kacici ita ce domin ta kaifafa tunani da hikima da kuma hangen nesa na yara. To al'ada ce wacce yau ta gushe a cikin al'umma. Alhamdulillahi, in ba a aji ba a yau ba sai gobe ba, da wahalar gaske ka samu yanzu inda ake gudanar da kacici-kacici. Amma wannan yunƙuri ko kuma wannan hoɓɓasa da aka yi, masu shirya wannan taro sun yi ƙoƙarin, sun yi hikima sosai, sun kuma sanya kaifin basira wurin shirya wannan taron. Kuma kamar yadda dai muka shaida muka gani, makarantu guda uku da suka fafata a cikin wannan kacici-kacicin, Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Katsina da kuma Kwalejin Ilimi da Harkokin Shari'a da ke ta Yusuf Bala Usman da ke Daura. Mun ga irin yadda ɗaliban suka taka rawa suka kuma ba da gudunmuwa wurin kaifafa tunani da kuma basira. Ba wani abu ne ba sabo, abu ne wanda yake tattare da mutane, abu ne wanda yake tattare da al'umma, abu ne kuma wanda aka riga aka sani, kamar yadda muka ji tambayoyin kacici-kacicin da kuma irin amsoshin da su ɗaliban suka ba da. Mun dai yi mi an dai ƙara tunatar masu da abubuwa ko ababaɗan da ƙila suka manta ko kuma suka shafa da su ko kuma mi suka kaifafa mi tunanin ko kuma basirar tasu. Saboda haka alhamdulillahi, ita wannan ƙwarya-ƙwaryar kacici-kacicin da aka shirya, mu dai muna kyautata zaton kuma muna ganin cewar ta ci ta bi ma'ana abin da nake nihi, saƙon da ake son a isar ya isa. An kaifafa tunani, an kaifafa basira, an kuma tattauna, an yi musabaha, an kuma sada zumunci.
Sai wanda ya shirya taron, Shugaban kamfanin buga jaridu da mujallun Katsina Heritage Magazine, Muhammad Salisu Awal.
Muna fata idan mai girma minista za ta zo jihar Katsina domin sauke nauyin da aka ɗora mata, za mu gabatar da shi wancan ɓangaren na ƙananan makarantun nan insha Allah, a yanayi wanda ya wuce wannan in Allah ya so, da kuma wurin da zai wuce wannan Allah ya so. A taƙaice nake, wannan shine makasudin haɗa wannan kacici.
Sai ku kama al'adu.
Na iyayen ku ka ku yarda da aikin banza.
Ina son in ce ina farin ciki sosai, ina murna, kuma ina murna ga initiative ɗin da shi Alhaji Muhammadu da su Professor suka ɗauka akan wannan competition ɗin da ake yi, da kuma yanda ake ƙara fitowa da wasu al'adunmu a cikin karatun da ake yi a yanzu, saboda yaran yanzu sun samu social media, an samu internet, ana bin abubuwan Turawa, amma tsakani da Allah abubuwanmu na gargajiya sun fi muhimmi a wurinmu, sun fi mana kuma amfani.
Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan fafatawa da aka yi tsakanin manyan makarantu da kuma ingantaccen wakilci da aka samu na Hajiya Hadiza Musa Musawa, wadda ta wakilci ministan raya al'adu ta Najeriya a wajen wannan taro.
Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnati tana tsayewa jama'a gargaɗi da babba da yaro.
Kowa ya kama al'adunsu ya kawo da girmama su ya galganta su. Akwai waɗansu mutane sun yada nasu sun bi na